رسولا شفى دواءنا بدوائه. جزى الله خير الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو الطاهر المختار من كل طاهر، ينسيك منه أولا فرع الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر، جلا صدع عن شراك عن كل ناظر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. تأخر بأسا وهو فرلا مقدم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك قابلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تدبر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو فتحت به علينا كل ما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ، يا من لا يئوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi wato sura ta 64, ita ce mai suna Suratul Talaqi. Wannan sura tana fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, mu fara karatu da sunan Ubangiji Ar-Rahman mai gamammen jin kai, Ar-Rahim mai gamammen jin kai. Suratul Talaqi, Suratul Talaqi, wannan sura, an yi mata suna da Suratul Talaqi. Dama kowace sura ana yi mata suna da wata kalma da ta zo cikinta, ko kuma wani suna da ya zo cikinta. Amma kuma su ƙara sunan tauƙifi ne, sai dai manzo Allah ya ce a sa Nasa shi aka fi da tauhidi ba za a sa sai annabi ya yi umarni. Madaniyatu, wannan sura Madina ta sauka. Wa hiya 13 ayatan, aya 13 ce. Yakan kai kamar haka: Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Al-muradu, malam ya ce amma abin da aka nufi nan wato ummatuhu, al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallam, bi qarinati, wato da qarinan ma ba'dahu, abin da an bayansa shine cewa idza talaqtumun nisa, wato cewa idza talaqtumun nisa, shi karina ta nuna cewa ashe annabi an ka kira, amma ana nufi da shi al'ummarsa. Aw koko annabi da ya kafi cewa ya ayyuhan nabiyyu qul lahu, ce ne ga al'ummarka, idza talaqtumun nisa, wato wannan siga ta biyu kenan. Siga ta farko ta an ambaci annabi amma ana nufin al'umma ne. Siga na biyu ana nufin annabi daina aka yi, amma kuma ta hanyar cewa shi sanar da al'umma ne. Akwai na uku. Na uku shine an ce ta sauka kan annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallama wato shine Allah ya kaddarta ya saki matarsa Hafsa, ya sai na Umar bin Khattabi. To da ya saki ta Hafsa ɗin, sai ta tashi ta yi gida. Da ta je gida sai ta iske babanta. Sai babanta ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Annabi ya sake ni." Ya ce, "A'udhu billahi." Ya ce, "Inna lillahi." Ya ce, "Lallai wato ‘ya'yan Khattabu wato sun taɗi, duk da har annabi ya saki ɗiyansu, a cikin babu alamar arziki gare su." Sai na Umar Khattabi ya ɓaci akan wannan. To abin da ya zan rigima da tira. To sai ya zan Allah ya kaddarci Jibrilu yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka aiko Jibrilu, wato idan wurin manzo Allah, idan manzo Allah suna wurin wasu daga cikin iyalinsa, to zai tashi shi nisan daga iyalinsa, sannan Jibrilu ya shi zo wurinsa. Ba zai zo idan manzo Allah yana kusa ga iyalinsa ba, amma in banda Aisha. Ita kan Aisha, Jibrilu yakan zo wurin manzo Allah, tana kwanci tare da shi cikin lema, cikin mayafi ɗaya. To amma tana daga cikin waɗanda suka ga Jibrilu cikin sahabban manzo Allah. Ta gane wasu ma sahabbai sun gane shi, a irin su Abdullahi ɗan Abbas duk sun gane shi. Amma bisa ga surar da shi ke zuwa ita wurin manzo Allah, ba bisa ga hakikanin surarsa ba. Don hakikanin surarsa in ban da annabi ba wanda ya taɓa ganin shi haka sai Allah. Duk wanda halitta, duk wani mutum wanda a duk annabawa da manzanni da aka aiko su zuwa gare su, ba wanda ya taɓa gani ne ga surar nan tashi ta hakika in ban da manzon Allah. Shi ne ya taɓa gani ne ga wannan. Kamar ba shi ba wanda, amma bisa ga surar da yake zuwa, wata ran manzon Allah yakan ce ya ga Jibrilu ya zo masa kama da siffar Dihyatul Kalbi. Da yawa suka ba da haka, to Aisha ta gane shi. Amma in banda annabi, duk wanda ya gane ba ya makace. Ba wanda ya gani bai ya zo da idanu. Aisha ita ma ta makace. Na ba shi ma ya makace. Duk wanda suka gane shi ɗin nan sun makace. Haskensa ya ƙarfi idanunsa. Saboda haka hasken nan nashi ya ce idanunsa. To shi na wannan lokacin bisa ga irin damuwar da aka shiga. Ranar Aisha ta aika Jibrilu wurin Allah. Da Jibrilu ya zo wurin manzon Allah sai ya zo masa da wahayi. Sai ta ce mai Jibrilu ne? Ya ce shi ne. Ta ce Jibrilu zan aike ka wurin Ubangiji. Ka gaya wa Ubangiji cewa shi roƙi manzon Allah shi mai da Hafsat. Shi mai da Hafsat. Don saboda ya sake ta. Sai Jibrilu ya daga nan da nan sai Jibrilu ya dawo. Ya ce mai ya Rasulullahi, a sani da Ubangiji na ya aiko zuwa gare ka cewa ya ce ka mai da Hafsat da ka saka, ka mai da ita. Saboda ita Hafsat na farko saboda tausan ubanta, Sannan na biyu, saboda Hafsa mai ƙoƙarin addini ta, sawwamatu qawwamatu, saboda mai yawan azumi ta, mai yawan tsaya mai ta. Sannan na uku ya ce kuma saboda Allah ya ce ita ce tana daga cikin matan da aljanna. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ya bashe ta. Wannan shine dalili. Ƙarin bayanin shi zai zo in mun kai can cikin suratul Tahrim, za a ƙara bayanin wannan. To duk dai malamai sun yi da juna sani akan dalilin saukar wannan sura. Allah ya ce idan ɗallaqtumun nisa'a, wato idan wato kuka fi nufin sakin mata, ai aradtum talaqa, kuka wato yi ne aka saki na matan ku, to Allah ya ce to faɗan liko da ku sake su li'iddatihinna, wato lokacin da ya kamata wato su fara idda shi aka nuni. Li'iddati lamun na ga masu arabiya suna ce mai wato lamun tauqiti, kamar lamun nan na aqimis salata liduluki shamsi, liduluki shamsi. To wannan kamar irin wannan lamun ne ana ce mai lamun tauqiti, wato wai ku saki matanku, wato wanda ya kamata ku saki matanku shine ku sake su lokacin da ya kamata ku fara idda, ma'ana ku sake su a cikin tsarkin da ku shahe su ba. Wannan shine ƙa'ida. Da ila wala ainihin ga farkonta a bi an yakuna talaqu, wani saki shi zamo fi duhurin a cikin tsarki lam tumassa, da ba sadu da mace ba fi a cikin wannan tsarki da tafsirihi sallallahu alaihi wasallama, domin bayanin manzon Allah da zalika da haka. Rawahu Shaykhani, Buhari da Muslim suka rawaito hadisi haka. Allah ya ce to saboda haka daga wannan haramun ne mutum ya saki mata ta yi a cikin tsarki wanda ya shahe ta. Sannan haramun na mace wato mutum ya sake ta bayan wato ya sadu da ita. Mutum idan zai saki matarsa sai ya tabbatar da ta yi haila ɗaya. In ya sadu da ita, kashi sake ta sai ta yi haila. In ta yi haila, lokacin da ta ƙare wannan tsarki na haila, ran da ta ƙare ta ce ta yi tsarki, to kashi sadu da ita sai ya sake ta, kuma ya sake ta saki guda, shi a sunna, hada ko sunna. Sannan kuma na biyu cikin sunna, shi an so shi shaidar kuwa, inda suke da shaidar kuwa, kuma shi saki guda. Wa ahsul iddata, Allah ya ce wato wa ahsul iddata, ku tsare iddar nan, wato ahsuha, ku tsare ta, lituraji don ku mai da ainihin su matan ƙauyen da su faraji gabanin ƙarewar idda. Ma'ana idan kuka saki matanku, to ku tsare ranar da za aka sake ta, an san lokacin da ta ke tsarki. To lokacin tsarki in ta yi tsarki ɗaya duk kana sane, in ta yi biyu kana sane, to kar ka bari ta yi na uku, ka yi ƙoƙari ka mai da ita. Dama ana so a yi wannan shine a sunna. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wato rabbakum, Ubangijinku, adi'uhu, kuwa Allah biyayya, fi amrihi, a cikin horonsa, wa nahyihi, da abin da haninsa. La tukhrijuhunna, Allah ya ce kuma hukunci na biyu, la tukhrijuhunna, kada ku fitar da mata min buyutihinna, daga ɗakunansu. Idan mutum ya sake ainihin wato mace saki ɗaya, ba in ba ba'ini ba ne, to mace ba ta fita ɗakin ta. Saki ɗaya ake yi ko saki biyu, ko saki ɗaya ko saki biyu. Idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, to a sani ba ta barin ɗakin ta da take, ma'ana gidan da take inda ka aje ta da ka aure, to wannan gidan ba za ta bari ba sai da ta kare ta. Akwai hikimomi cikin wannan. Hikimar da a ciki, dama ba ta maka rai gari. Mai yiwa da lokacin da ka sake ta guda kace ta zauna gidan, to tana cikin halin zaman nan za ka gyara, za ka yi inda ta sani. Kai kuma cikin wannan halin Allah da dama ba ta kana ka saba, Allah zai jarabe ka ta shawarta. Kaga sai ita ta gyara, kai ma ka gyara, sai ku zo a zo a shirya, sai ka mai da ita. Wannan shi ya hikima wannan. Wala yakhrujna, wato su matan nan ba su hita min hada gidan nan hatta tanqadi iddatuhun, sai idda su ta kare. Idan idda su ba ta kare ba, ba su hita gidan da aka sake su. Wannan shine shari'a. Amma yanzu kuma mutane sun saba ma wannan ƙa'ida. Idan mutum ya saki saki mace wanda yake saki ba ba'ini na ba, ko da ba ta shayarwa, ko da ba ta da ciki, to shi kamata wurin zama Shi ka cishe ta har ta ƙare idda, har lokacin da ta ƙare idda. In ta ƙare idda, Allah bai sa komawa tsakanin su ba, sai ta fita ta ba shi gida ne. Wannan shine ƙa'ida. Illa an ya'tina bi fahishatin. Allah ce sai in dai sun zo bi fahishatin da alfasha. Malam ya ce fahishatan, ya ce zina, sai in sun yi zina. Ta zo cikin gidan ka sake ta, wani abu ya shiga tsakanin ku. Ta nuna ka sake ta saboda hutun zuciya. Abin da ya haƙuri sai dai ta dinga jawo maka ta cikin gidanka. Ta dinga jawo maka ta cikin gidanka. Kaga wannan ta zo da abin da bai kyau. In tana jawo maka ta cikin gidanka, ta saba. To don ta saba, to kana da damar ka ɓatar da ita ga wannan, in baka bari ba, kana da damar ka hidda ita gidanka. To in kuma Allah ya sa alfashan babba ce, shine ta yi zina. To shi ma za a san da ita a kai a yi mata hukuncin zina. Ya mata hukuncin zina, kuma nan kana da damar ka ce ba ta komowa gidanka. Don kar ta lalata ma iyali. Don ana yin wannan. Mubayyinatin, wato mubayyinatin ko mubayyinatin, mubayyinatin, mubayyinatin bi fatahil ba'i, wato abin bayyanawa. Wa kasriha mubayyinatin bayyanata, ai bayyinat aka bayyana, aw bayyinatin ko mubayyana. To in sun kai haka nan kan, wato bayyana, to wannan kan suna fita zai ga masa haji, don sai da haji alaihinna kansu. Idan suka yi za a yi an kai musu haji ko bayan ya yi musu haji, cikin wannan hali in ka ga dama kana cewa ba ta dawowa gidanka. Saboda mi? Saboda kada ta lalata ma iyali. Kai ba ka saba da haka gidanka ba. Wannan kana dama don ta zo da wannan hanyar. Allah ya ce wa tilkal mazkuratu, waɗancan abubuwan ambato, hududullah Allah. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, faqad zalama nafsahu. Hakika ya zalunci kansa. La tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. La tadri, baka sani ba, baka sani ba, la'alla Allah, wataƙila wato Allah yuhdisu ba'da zalika, yuhdisu zai haddasa, ma'ana zai sanya wato amran, wani al'amari shine al'amarin muraja'a. Ba'da zalika talaqi, bayan wata da kai amran da nan shine muraja'a kan Allah zai kaddaci wato a yi matan nan ta dawo, wato sai muraja'a ta kima idan kana wahidatan, a cikin in ya kasance wato saki ya zama wahidatan guda ba, abu da ya komi don da ma saki ɗaya ko saki biyu su aka mayar da mata, amma saki uku idan mutum ya saki mata ne saki uku, wannan ba zai maishe ta ba sai ta sake aure kuma ingantaccen aure, kuma aka take ta taki na shari'a. To sai an yi haka nan, in ta sake hitowa sannan shi shiga cikin masu biyanta. Wa idza balaga ajalahunna.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف، فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah madaukakin sarki ya ce, fa idza balagat ajalahunna, idan suka kusaci wato ajalahunna, wato karewa yadda ainihin iddan na tasu, iddatuhunna, iddarsu, Allah ya ce to fa amsikuhunna, kada ku bari su kare iddan din, to ku yi ƙoƙari fa amsikuhunna, wato ku riƙe matan, ma'ana bi an turaji'uhunna, ku mai da su.
Ma'arufin, wato ga sananne ga shari'a, ba wato min gairi idrarin, ba tare da cutarwa ba. Idan mutum ya saki matarsa, wato saki ɗaya na sunna, ko kuma sai Allah ya kaddarci ai wani kuma za a yi wani, ya zan saki biyu na sunna, to ana buƙatar kashi bari ta ƙara iddan nan face ya maishe ta a bisa ga horon Allah. To amma da sharadin mai suwa kuma za shi min, wato min gairi idrarin, shi aka ma'arufin nan da sananne ga shari'a, ba ga abin da shari'a ta hana ba, ba don shi zan ya zai maishe ta don cutar da ita ba. Ya gani da ta bai so ta, amma bai so ta je ta yi aure. Saboda haka in ya sake ta sai ta kusan ƙare idda, to sai dai ce ya biya ta. In ya biya ta, tana nan tare da shi, dole aure ya dawo. Duk da aure ya komo, to suna nan zaune tare. Kaga kuma wannan cutar da aka tsakanin su bai yanke ta ba. Kaga wannan yayi sanadin wato sai ya mata baƙin ciki. To wannan Allah ya hana shi. To Allah ya hana shi. Shi aka ce ma bi ma'rufin. Aw fariquhunna, ko ku rabu da su mata bi ma'rufin, shi ma dai wato duk dai da sananne ga shari'a. Utrukuhunna, ku bar su, hatta tanqadi iddatuhunna, har idda su ta ƙare. Wala turaruhunna, kada ku cutar da su bil muraja'ati, da wannan mayarwa. Kada ku maishe su don cutarwa. Ba kuna nufin kun maishe su don ku zauna su zama aure ba, a'a, kun maishe su na don ku wace su, ku hana musu aure, kuma kun gyara da su. Wannan yin haka na haramun na. Zalikum, wancan ku Allah ya ce, yu'adhu bihi man kana yu'adhu. To, fa ashhidu zawaya adlin minkum. Allah ya ce kuma, wato wurin muraja'a, Allah ya ce wa ashhidu, ku shaidar da zawaya adlin, ma'abuta adalci, minkum, daga cikin ku, alal muraja'a, da mayarsu wannan, aw al-firaqi, ko rabuwa. Duk biyu ɗin ga idan mutum zai saki mata tai, to ana so ya shaidar suwa. Sannan wurin maisuwa kuma ana so ya shaidar suwa. Ana so ka shaidar da mutum biyu cewa wane wani abu ya shiga tsakanina da iyalina, na Allah ya kaddara shi rabuwa ta shiga tsakaninmu, na sake ta saki ɗaya, ko rabuwa ta shiga tsakaninmu, na sake ta saki biyu. Wannan ana so a shaidar suwa. Haka nan in za ka maishe da riji'a, ana so in kai ni a matarka, shi ma ka sanar. Dama ita riji'a din za ana yin ta da zance ko aiki. Aunin auki ne, kana ce mata wance na maishe ki, ko kana kiran ta zuwa ga taki, dukkan riji'a ne. To in kai wannan ana so ka shaidar suwa. In ka shaidar suwa. Allah ya ce wa aqimu shahadata, ku tsai da shaida, lahu, lillahi, don Allah, la lil mashhudi alaihi, ba don wanda aka shaida a kansa ba, ma'ana matar da aka saki, aw lahu, ko ba don wanda ya sake ba. Zalikum, wancananku, yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ana wato gargaɗi, ana wa'azi bihi da shi, ana wa'azar man kana yu'minu billahi, wanda ya zai ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, bihi da shi. Wa man yattaqillaha, wanda duk ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai mai mahita, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai sanya mai mahita, min kurabi dunya, daga baƙin cikin duniya, wal akhirati, da baƙin cikin lahira. Wannan aya cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wasu malamai sun ce itirali ne tsakanin hukunci na hukunce-hukunce na mata sai aka fito da ita. Wasu ce a'a, wato ba itirali ne ba, wato ita ma ta shige ko tsakanin abin da ya shafi saki da maisuwa, wato shi ma kai dai Allah ce a ji tsoron Allah. Amma dai mafi yawa ko ta mafi malamai sun ce cewa wannan ayar da aka zo da ita, to aya ce wanda aka zo da ita, to ta zan itirali tsakanin hukunci da hukunci, amma na abin da ya shafi. To in haka ne, dalilin saukar ta ce shi ne, akwai wani daga cikin sahabban manzon Allah, in sunansa Auf bin Malik al-Ashja'i. To wata rana yan kidnapping suka kame ɗan shi, don ba za ku fara kidnapping ba. Da suka kame mai ɗa, sai aka kai da shi. Wannan ɗan shi a ɗauke da nauyin su. Baƙin ciki ya kai ko da shi da uwar yaro. Uwar yaro ba ta kwana dare da rana, kuka ɗaya kai saboda baƙin ciki da wahala.
Sai shi Aufu sai ya tashi ya je kai ƙara wurin manzon Allah. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata musiba ta same mu. Saboda ɗana Allah ya kaddarci wato yan kidnapping sun ɗauke shi, ba mu san inda suke ba. Saboda haka mun shiga matsala, musamman uwa ta tana can cikin baƙin ciki. Baƙin ciki ya hana mata zama, ya hana mata tsayi. To da ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato wannan magana, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, wato ka ji tsoron Allah na farko kenan, sannan wasbir, ka je ka yi haƙuri, sannan kuma ka sani, wato ina so ka sani, wato da kai da matan nan duka, ina horon ka da kai da matan nan, ku tai ku ci gaba da karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ku tai ku ta karantawa. Sai ko cikin ikon Allah, Aufu ya iske uwar yaro ga, ya ce mata, to na zo wurin manzon Allah, na kai ƙara maganar mu. Manzon Allah ya hore mu cewa na farko mu ji tsoron Allah, sannan na biyu mu yi haƙuri, sannan na uku ya ce mu ci gaba da karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai matar nan ko ta karɓa, sai suka ci gaba da la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Cikin ɗan lokaci Allah ya kaddarci su waɗannan da suka kame shi, Allah ya kaddarci Allah ya shagaltar da su, sai ya samu sa'a sai ya fito wurin. Amma da ya fito kuma ya gargado ma, ya gargado tumakinsu, wajen tumaki ba guda 4,000 ya gargado nasu, sannan ya gargado raƙuma su guda 50, sai ya taho da su Madina. Da ya taho sai uba ya ce, ya aka yi? Ce, ai baba, gaji gaji gaji. Ya ce, to tsaya. Sai ya koma wurin manzon Allah. Ya ce wa manzon Allah, abin da ka aikin da ka ba mu mun yi, kuma Allah ya biya buƙata, sai dai wata ta faru. Saboda shi yaron Allah ya sa ya Allah ya fito shi ya dawo, amma ya dawo ya taho da tumaki guda 4,000, ya ce min na mutanen nan da ya gano, sannan ya zo da raƙuma guda 50. Yanzu ya Rasulullahi, ni kai ne umarni shi na halatta gare ni in ci waɗanda abubuwan da ya zo da su? Manzon Allah ya ce mai, ka tai, na'am, ka tai ka ci. Zama ka tai ka ci. To wannan wasu malamai sun tafi cewa wannan ayar itirali ne ya ɗauki haka nan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wato shi na sanya mai mafita, wato kurabin duniya, wato da kurabin da daga bakan cikin duniya wa lahirati, sannan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ka gani nan, wato shi wannan bawan Allah Maliku, wato Abu Maliki, ya ji tsoron Allah, bai tsaya bai ce yayi wani abu ba. Da ya ji tsoron Allah, sannan ya yi haƙuri, sannan wannan da manzo Allah ya bashi na shi koma ga Allah ya koma, sai gashi Allah ya yi mai mahita, ya mai suwa mai yaro ne, sannan ya taho da ganima. Saboda haka duk mutumin da ya ji tsoron Allah, haka Allah zai mishi. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, kuma Allah yana azurta shi min haythu la yahtasib, ta inda ba shi zato, wato la yahtasib, ta inda ba shi ko rasa bi balihi, ga zuciyarsa, inda ba ka ko tunani, sai Allah shi maka. Yanzu wanda aka kame ɗa, shi na tunanin an kashe shi, ko shi na tunanin shi wani hali, sai gashi ya dawo da tumaki da awaki guda 4,000, ya dawo da raƙumi 50. To Allah bai azurta shi ta inda bai zato ba, ya azurta shi. To haka shi, wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fi umurihi, a cikin al'amuransa, wa huwa hasbuhu, Allah madaukakin sarki wato zai ishe shi. Kafi da Allah mai sare da. Inna Allah, haƙiƙa Allah, balighu amrihi, wato mai isar da al'amarin sa na, muradahu, muradinsa. Wa fi qira'atin bil idafati balighu amrihi, ba balighu amrahu ko balighu amrihi, wato in ya zanta idafa balighu amrihi, wato mai isar da al'amarin sa na. Qad ja'ala Allah, haƙiƙa Allah ya sanya, li kulli shay'in, a cikin kowane abu ya sanya qadaran, wato lokaci. Kar rakha'in, kamar lokacin sauƙi, in ka ga sauƙi to kar ka ce shi dawwama. Wa shiddatin, da tsanani, kar ka ce shi dawwama. Kowane ka ga ya taho, to kowane ka jira ka saurari lokacinsa. In tsanani ya taho, ka je ka yi haƙuri, sauƙi na nan tafe. In kuma sauƙin kaka so, ka je ka yi haƙuri, lokaci ne na nan tafe. A kan ƙarƙashin wata aya a cikin wannan littafi, Shi wannan ya zo da wata hikaya wanda Imamu al-Ajhuri ya zo da ita, cewa a cikin wannan littafin ya zo da wannan hikaya cewa akwai wani mutum shi ma wanda a can Busra, wanda mutumin sun shiga jirgi, suna tafiya cikin jirgi, sun kai can cikin tsakiyar teku, sai dai suka ji wani sautin haɗi a cikin ruwa, ya ce duk mutumin da ya dogara ga Allah, shi na da wato 10,000, 10,000 dirhamin, ina dirhamin 10,000, shi je cikin ruwan nan, shi dogara ga Allah, za mu faɗa mai wani abu. Sai kowa a cikin jirgi ya ji wannan sautin, sai wani daga cikin jirgi sai ya miƙe tsaye, ya ce ni ina da kuɗi 10,000 kuma zan ba da su, ina zan ba da su? Sai aka ce mai je ba ruwa. Sai mutane suka ce, kai za ka je abin ruwa? Ya ce a'a. Sai ya jefa su ruwa. Bayan ya jefa su ruwa, sai wannan mutum ya ce to shi kenan, ga abin da za a baka. Ya ce ga aya, sai ya karanta mai ga aya, cewa aya da za a baka ita ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Sai ya bashi tuta, yanzu kai don yan wannan za ka miƙa wato dirhami 10,000? Ya ce ni wannan abin da ya faɗi na amince, na yi imani da ita. Shi kenan Allah ya kaddaci yau suka shiga jirgi, dama hanyar jirgi hanyar ruwa suke. Ana cikin haka sai Allah da iko na yarda sun shiga jirgi, sai Allah ya sa taguwar ruwa ta taho, sai ta bugi jirgin nan, sai ta yi mai kyalle-kyalle, sai tana kyalle-kyalle da shi, sai ya tuna da ayar da aka bashi, sai ya ja ta, shi na jan ta kyalle-kyalle da aka yi, ko ina jirgi ya ɓaɓɓare, mutane suka faɗa, shi inda yake daidai inda shi wannan allon, sai Allah ya bar shi bisa ga allon da ya tashi da shi bisa ruwa. Ya yi ta tafiya da shi, ya yi ta tafiya da shi, sai da ya kai shi bakin gaba ta wani tsibiri, sai ya aje shi, sai ya taka tudu, shi na taka tudu, shi na takawa, sai ya ga wani irin gida wanda bai taɓa ganin gida ne ba, kuma cikin tsibiri tsakanin teku. Sai ya tattaka, ya tattaka, sai ya je wurin nan. Ko da ya zo wurin sai ya lega, sai ya sallama. Shi na sallama sai wata mata ta zo ta fito. Bai taɓa ganin mace mai kyau ta ba. Sai ta ce, bawan Allah, daga ina? Ya ce mata, ke ji halin da na shiga. Ke ma daga ina, me ya kawo ki nan? Ta ce ma ni ma irin halin, irin wannan halin naka ni shiga. Sai mai gidan ga, in ba ina so ka sani, aljani ne, shi ne ya kama ni, sai ya kawo ni wannan wurin ya aje ni, amma dai bai taɓa taka ni ba. Abin da suke yi, shina zowa, shina shafar jikina, shina lakurata, shina mai san tsirara, shina kallo. In yayi haka ya fita, sai shi koma kuma teku cikin gulguli, sai ya sati guda shi dawo. Saboda haka, ka ji abin da ya kawo ni. Shi ma sai ya bata nashi labari. To suna cikin haka ta ce mai, to kuma ka sani yau a ranar cika sati ne guda yana nafi. Saboda haka yi ƙoƙari ka tashi ka yi niyya ka sai da kai. Suna cikin magana sai dai ta ji wata ƙara da iska da guguwa da tsawa ta yi, ta ce to ai an lalata. Ta ce yau ka halaka. Ya ce mai gidan na ta yi. Shina cikin haka sai ya ga wani irin abu ya taso, sai ka ce hadari baki kirin ya taso ma gidan. Shina taso ma gidan sai karanta aya. Ya janta, shina janta, shina ganin abin nan na ragewa, shina janta, shina ganin abin nan na rage, shina rage ta. Kai ko da ya kawo gidan, ya faɗo, sai ya faɗo kyalle kyalle, ya ƙone. Sai dai ta ga abu ya waye, sai ta ce a'a, sabon magana. Sai ta hito ta diba, ta diba, ta ce tana ganin fa shi na ya halaka. Ta ce to ni ba ka bari na, ba ka bari na. Saboda haka ya ce to wani wani ke? Ta ce ni Busura nake, kuma Busura ɗin ubana wani duk cikin Busura ya fi kowa kuɗi. Saboda haka ba ka bari na. Ya ce to shi kenan. Sai ta ce to ko gani, ta gwada mai cikin gidan akwai kowane irin abu na nau'i na lu'ulu'i da zinari. Sai suka ɗibi lu'ulu'i da zinari irin wanda suke so.
Suka ɗauka kaya-kaya suka fita, suka tai can bakin gaɓar gulbi, suka yi jira har rana ta faɗi, ba su ga kowa ba, sai dole suka dawo suka kwana. Wasu ake suka koma, ba su ga kowa ba, don wurin kowa bai biyo nan, don an san wurin akwai iska wurin. Rana ta uku cikin ikon Allah sun fita sun zo bakin gaɓar, sai suka ɗauki wasu mutane, sai suka yi ta damuwa zuwa mutane suka ce a wurin nan fa akwai haɗari. Mai jirgi ya ce a waɗannan mutane masu iya taimako na. Saboda haka sai masu jirgin suka zo wurin nan, sai suka ɗauke su, sai suka ce musu mun kawo ku riga, ai wurin nan akwai haɗari ba, ai duk mutumin da ya taso wannan da jirgi ya halaka. Sai suka ƙyale, sai suka ɗauke su. Suka ɗauke su, sai da suka kai su gangan gaɓar teku na Busura, aka aje su. Da aka aje su, ce to yanzu kan abin da aka hoto, ka je ka faɗa ma gidanmu cewa ga ni na dawo kafin a gane ni, don an ɗauki na mutu. Don ko wanda da yake suna tare cikin jirgi, wanda matsala ta faru, sun san ta mutu. To shi ne sai ya zo gidansu ya ce shi na suna ne wani, daga wuri kaza shi, ga irin abin da ya auku gare, ga abin da ya gani kuma har ya ga diyarsu wuri kaza kuma ga shi ya zo da ita. Sai ƴan uwan suka ce a kanka, to Allah kanka sake mai sa mu cikin bakin ciki da muka ya wuce. Kanka kuma sa mu cikin kuka, mun yi kuka mun gaji, mun bar mu Allah. Ya ce a'a, ku zo mu taimaka. Sai suka shigo, ya shiga gaba suka bi, sai bakin mashaya. Ana zuwa sai ga yarinya tsaye. Sai suka ɗauki kuka na murna, sai aka rungume ta, aka jayo ta da shi, suka taho gidansu, suka zauna suka huta. Ya ce to shi tafiya za shi, shi ma na kusa shi amma ga yadda yake. Sai suka yi shawara, ya yadda cewa yana so su aure mai da ita. Sai suka aure mai da ita. Aure mai da suka yi ita, wannan abin da suka samu cikin lokacin da aka ba da kisar ga, ya ce shi asanadin shi suka fara buɗe arziki da su. Ya ce akan a Busura, ko da ya ba da kisar ga, ya ce Busura ba wanda ya arzikinsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. To ko yanzu duk mutumin da ya dogara ga Allah ya riƙe wannan aya, Allah zai riƙe shi. Ana wurinta 999, wasu kuma 1000 da mara ɗaya. Wanda duk ya riƙe ta wurin ko kuma wani matsala ta so mai ya dogara ga Allah ya lizance ta, wallahi Allah zai fitar shi cikin wannan matsala. Allah zai fitar shi cikin wannan matsala. Wallahi.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Allah madaukakin sarki har yau dai yana ƙara mana bayani. Allah ya ce wallahi wannan ayar sababin saukarta, wato dalilin saukarta, in sanda aka saukar da wannan ayar cewa wallahi ya'isna min al-mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, thalathatu ashhurin. To da aka saukar da wannan ayar, sai wani daga cikin sahabban manzo Allah ana ce mai Khallad ibn Nu'man, sai ya ce ma manzo Allah, ya Rasulullahi, to yanzu ka sanar da mu idda wanda ta yanke da ba, to me ya idda wato wanda ba ta haila?
Me ya idda wanda ya zama mai ciki, sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah da iko nesa sai aka ci gaba da bayani a kansu. Allah ya ce wallahi, wato waɗannan bi hamzatin wa ya'in, da hamza da ya'i, wallahi kenan. Wa bila ya'in, wato wallahi fi wanda yana cikin bagire ko guri biyu ya isra suka yanke da ma min al-mahili ga haila, wato bi ma'anar haili suna da wato da ma'anar haila, ma'ana mata waɗanda suke sun yanke da ma'a ga haila. Mace da ta yanke da ma'a ga haila bakin shekara 60 abin da ya gaba, wannan ba a da ma'a ta yi haila. Sannan mace ita kuma wanda suke ita wannan akwai shakka, an ce shi ma nadiri na bakin shekara 50 zuwa 60, an ce nadiri na shi ma. Wasu malamai sun ce ta shige cikin wancan da ba ta haila, wasu suka ce a'a, in ta auku, ma'ana ta ga jini, ana bincikan mata a gane wannan jinin kaka yake, in na haila na to haila ta. To amma ita bakin shekara 18, 16, 18 zuwa shekara 40 har shekara 50, wannan mace na haila. To wannan da aka yi wanda ba ta haila saboda ni, saboda ta tsufa. To wannan ya ce idan mace ta tsufa ta haila, wato ta yi da ma daga haila kenan. To min waɗanda suka yi da ma min sa ku daga matan ku, idan tabtun in suka yi shakka, wajen kuka yi shakka, shakka kan kuka shakka bi ita ce daga shakka su, to ga amsa. Allah ya ce fa iddatuhunna, idda su salasatu ashhurin, shine wata 3. Wato wata 3, mace wacce yake da ma ga haila don tsufa, to idda ta shine wata 3 daidai. Wanda ta riga ta kai shekarun ba ta haila, sawa waɗanda shekaru shekara 60 ta kai, ko 50 zuwa 60, ko ma bakin 40 zuwa 50, ta zo ta yi shekaru ba ta ga haila ba. To duk da ta riga an ga cewa ita ta ɗauka ta bar haila saboda yawan haihuwa ba don ciwo ba. To in don wannan ya faru, ita ma alƙalai da ita ma tare da su wannan sana'a suka, ita ma ita ta wata 3 ne. To amma wanda ba haka ba, wato Allah ya ce amma wallahi waɗannan suko da waɗannan da ke nan da ba su haila, lisigarin don ƙurciya, lisigarin da don ƙurciya su, so suko wa iddatuhunna, idda su salasatu ashhurin, su ma dai wata 3. Haka nan waɗanda suka yi da ma misali ya shekara 9 abin da ya yi ƙasa, duk yarinyar da a shekara 9 in ba wani ciwo ba ta haila. Don haka bakin mace ya shekara 9 wanda ba ta haila, to ita kuma idda ta wata 3 ne kawai. Wal mas'alatani, mallam ya ce waɗannan matsaloli guda biyu a sani fa fi ghairi mutawaffahunna azwajuhunna, sun tabbata a cikin waɗanda suke wato wasu waɗanda bayan mazajen suka bar su, suka mutu suka bar su, wato gare su ne. Amma hunna, amma waɗanda mazajen suka mutu suka bar su, su ko fa iddatuhunna, idda su ma fil ayati, wato shi ne abin da ya zo a cikin aya zahiri, inda Allah ya ce wa yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Su waɗannan suna zaunawa, wato suna zaunawa, wato arba'ata ashhurin, wato watanni 4 wa ashara da kwana 10, bi anfusihinna da kawunansu, za su zauna wata 4 da kwana 10. In sun cika, to sun ƙare idda ta mutuwa. In ɗiya na nan cewa ɗiya suna ta shigar da mata. Su ko mata, ya ta shigar da bayi, su ko bayi wata 2 da kwana 5, wata 2 da kwana 5. Wa ulatul ahmali, idda su ko ma'abuta cikakka, ita su ko ajaluhunna, wato ajalin idda su, wato inqida'u iddatihinna, ƙarewa wato idda su, mutallaqatin, waɗanda aka saki ne, aw mutawaffa anhunna azwajuhunna, ko ko waɗanda mazaje suka mutu suka bar su, to su ko idda su Allah ya ce an yada'na hamlahunna, wato su ko su aje, ma'ana su haifi cikin nan kan nan nasu, cikin nan su haifai da rai ko ɓari na ko jini suka zube, sun ƙare idda. Wa man yattaqillaha, Allah ya ce wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah yana yi mai, wato yaj'al lahu, Allah zai sanya Yusran, sauƙi, lahu gare shi, min amrihi, daga al'amarinsa. Allah ka sanya sauƙi cikin al'amarin mu. Fi duniya, a cikin duniya, wal akhirati, da kuma lahira. Zalika amrullahi. Zalika, wato zalika al-mazkur, wancan da abin ambato, fil iddati, a cikin hukunce-hukuncen idda, amrullahi, wato horo ne, wato na Allah, ko hukumu, hukuncin Allah ne. Anzalahu, ya saukar da shi, ilaikum, gare ku. Wa man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, nukaffir anhu sayyi'ati. Allah ce muna kankare masa, ko nukaffir anhu sayyi'ati, shi na kankare masa zunubansa. Wa yu'zim, ko wa yu'zim, wato Allah na girmama ajran, lada, lahu, gare shi. Allah shi ma wannan, wato akwai su waɗanda mun bayani a kansu, idda wadda ta yanke ɗamaha, da idda mace wadda a ƙaramar yarinya, sannan da idda wadda mijinta ya mutu. To, da idda wadda mijinta ya mutu, ko kuma idda wato wadda a da ciki, mace wadda a da ciki, mun yi bayani da su. To muna ba mun yi bayani duk da Allah ya ce in irtabtum, akwai masu waɗanda suka shiga cikin in irtabtum, cikin shakka. Akwai mace da shike ko yaushe jini ka zo mata, ko yaushe jinin haila ka zo mata. Akwai mace da kuma ba ta ganin jini sai wata 5. Akwai mace da ba ta ganin jini sai shekara guda. Akwai mace da take ba ta ganin jini sai shekara 2. To su ko hukuncin su ya hukuncin su. To su ko hukuncin su, mace da ba ta ganin jini sai wata 5, ba don ciwo ba, ba don shayarwa ba. Idan dai ba ta ganin jini sai wata 5, ko kuma sai shekara guda, to idan don shayarwa ne, misali, in shayarwa ne take, to abin da idda ta ga mafi yawan cikin mazhabar Malikiya, malamai suka yi cewa sai ran da ta yi idda jini, sai ran da ta ƙare, sai ran da ta bar shayarwa ɗin nan, ta yi har ta yi idda tsarki uku, sannan ta ƙare idda ta. Wasu suka ce a'a, duk dai Malikiyar ta, in ji Abu Hasan, ya ce a'a, idan dai tana shayarwa, ya zan saboda shayarwa na jini, ya zan ba ta jini, to aka ce idda ta ita ma ta shiga cikin shekara. Abin da za ta yi, idda ta za ta yi shekara guda, wato har shekara, ma'ana in ka ji malamai sun ce sanatun baida'u, ana nufin wai wata 9 za ta yi na saurari tsarki. Wata 9 nan in bata ga tsarki ba, to shi kenan ta yi kwana, ta yi wata 3 na idda, shi kenan ta ƙare idda. To mace wadda cikin ita ko ba ta idda sai shekara shekara, to ita kuma ta sani idda ta sai ta yi shekara 3. Don ƙa'ida ba abin da za a mata sai ta yi tsarkin nan. Duk da tabbas babu wani jini da ta zai da ko tana idda, saboda sai ta yi tsarkin nan. In ta kai shekara 4 sai ta yi tsarkin nan. In ta kai shekara 5 sai ta yi tsarkin nan. Wasu malamai suka ce in ta kai shekara 5 sai ta yi tsarkin. Wasu suka ce a'a, in ta kai shekara 5 an ba ta zaɓi biyu, ko da ta tsaya ga idda shekara guda, in dai sai shekara 5 ta gaji, ko ta tsaya ga idda shekara guda. Wasu suka ce a'a, ta tsaya ga idda nan ta wata 3, shi ke da yayi. Wannan shi ne al'amarin mata na idda. Allah ya ce askinuhunna. Lokaci ya yi ko? To, abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma, Allah shi yafe muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu malamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Uwayenmu da malamanmu suka da mu ga wani farki, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Waɗanda aka sauran rayuwa, Ubangiji Allah ya sa rayuwarsu da albarka su da imani.
Amin.
Waɗanda suka yi wafati suka gabace mu, Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka haɗa su da manzon Allah.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka yadda muka taru nan, Allah ka ƙara da muna salati.
Amin.
Allah muna roƙonka wannan wata mai albarka, duk alheri da aka samu Allah ka samu namu.
Amin.
Duk abin da aka ji tsoro na sharri Allah ka muna tsari da shi.
Amin.
Allah muna roƙonka yadda muka taru nan ga gaba ɗaya duka muna da buƙata.
Amin.
Zahira da baɗina duk Allah ka biya mana bukatu.
Amin.
Zahira wa baɗina. Allah muna roƙonka wannan aikin da alheri da muke yi, bayin ka wanda suka taimake mu ga wannan aikin, ka san su daidai ɗayan su, ka san su gaba ɗayan su, Allah duka taimake su ka biya bukatu. Su yadda suka zo, Allah kamar yadda suka zo gaba. Allah wannan ƙasa tamu, ka san halin da muke ciki, Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya ciki.
Amin.
Da sauran ƙasashen musulunci. Waɗannan shugabanni da ka jarabe mu su, Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka taimake, Allah muna roƙonka Allah ka shirye su.
Amin.
Allah su abin da zai amfane su amfani jama'a.
Amin.
Allah muna roƙonka amanonin da Daga sama har ƙasa, daga shugaban ƙasa har gwamnoni har ciyamomi, waɗannan da ka ba jagoranci, Allah, Allah, amana da ka aza musu, Ubangiji Allah, ka yi musu arzikin sauƙin da.
Amin.
Allah ka musu arzikin sauƙin da.
Amin.
Mu kuma da ka ba shugabancin, da ka ba su shugabancin mu, Ubangiji Allah, ka sa su muna adalci.
Amin.
Mu ko Allah ka ba mu ikon musu da'a.
Amin.
Allah ka biya bukatunmu da nasu.
Amin.
Bukatunmu da mu da su na alheri, Allah ka biya mu da gaba.
Amin.
Na sharri Allah ka juya ka maisuwa alheri ka biya mu.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Allah, muna roƙonka ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi, Ubangiji Allah ka shirya mu da su.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka shirya mu da su.
Amin.
Allah ka shirya mu da su.
Amin.
Masu neman ilimi na addini da zamani cikin su, Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka ba su ilimi mai albarka.
Amin.
Almajiran mu duka Allah ka ba su ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ka ba su ilimi mai albarka.
Amin.
Waɗanda suka samu takardu kuma Allah ka ba su ayyuka.
Amin.
Manzon Allah Ya Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Musamman irin su babana Zaki Wala. Da Allah ya sa shi na da yanzu shi na daure.
Amin.
Irin su magajin gari, Allah muna roƙonka dukkan su Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya.
Amin.
Irin su Malam Muktaru, irin su Malamin Ladan, irin su Liman na waɗanda suke da Allah ya sa suna nan.
Amin. Amin. Amin.
Ubangiji Allah muna roƙon Allah ka ji su.
Amin.
Allah ka musu rahama.
Amin.
Musu rahama. Allah muna roƙon waɗannan fitinu da a cikin ƙasarmu da sauran ƙasashen musulunci, Ubangiji Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah ka mana maganin su.
Amin.
Muna jin labarin waɗannan fitinu tun suna nesa haka sun kawo cikin gida. To muna roƙon ka Allah ka tsare su.
Amin.
Waɗanda suka mutu ciki Allah ka musu za mu yi shahada.
Amin.
Ka tsare, Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah, waɗannan wannan hijira in suna shiruwa Allah ka shirya su.
Amin.
In ba su shiruwa Allah muna roƙonka da su da masu goyon ba su goyon baya da masu taimaka musu, Ubangiji Allah ba su goyon, Allah kai ne ka Allah Ubangiji ka kama su.
Amin. Amin.
Allah ka halaka su.
Amin.
Allah ka rubuta su.
Amin.
Allah ka yi wa da ka so.
Amin.
Allahumma alayka min. Allahumma innahum la yu'jizunaka.
Amin.
Allahumma khudhhum akhadha azizin muqtadir.
Amin.
Allahumma anzil alayhim al-bala'a.
Amin.
Allahumma anzil alayhim tayran ababila.
Amin.
Tarmihim bi hijaratin min sijil.
Amin.
Ij'alhum ka'asfin ma'kul.
Amin.
Bi hurmati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka ƴaƴan masu neman aure Allah ka ba su.
Amin.
Mazan su da matan su Allah ka ba su.
Amin.
Waɗanda suka samu aure kuma Allah ka ba su iko riƙawa, ka hore mana matuƙa.
Amin.
Allah, wannan tare da wanda ke cikin ƙasar mu.
Amin.
Sauran ƙasashen musulunci Allah ka nuna magani.
Amin.
Allah ka hore mana abin kare.
Amin.
Allah muna roƙonka ƴan kasuwar mu da ma'aikatan boko mu da ma'aikatan mu na daji waɗanda ka sana'o'i Allah duka ka wadata.
Amin.
Allah masu kuɗin mu Allah ka ƙara musu.
Amin.
Dan ma'aikatan mu Allah ka ƙara musu imani.
Amin.
Ka ba su adalci.
Amin.
Don manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah muna roƙonka Allah ka sa su zama masu adalci.
Amin.
Da mutanen kirki.
Amin.
Allah ka gyara halayensu.
Amin.
Ka sa su ji tausayin bayin ka talakawa.
Amin.
Kuma Allah ka ba mu iko musu da'a.
Amin.
Don alfarman manzo Allah Ya Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da suka yi tafiya, Allah suna da bukatoci, Allah cikin halin yanzu.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka ba su nasara.
Amin.
Allah abin da suka ji tsoro Allah ka kare su.
Amin.
Duk abin da suka so Allah ka ba su.
Amin.
Don alfarman manzo Allah Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu, Allah ka kawo mana arziki mai yawa.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ka kawo mana arziki mai yalwa.
Amin.
Allah ka cika mu Najeriya arziki.
Amin.
Allah arzikin nan ka yi dalilin da ya shiga cikin hannayen.
Amin.
Allah ka yi dalilin da ya shiga cikin hannayen.
Amin.
Allah ka yi mana dalilin da muka gudanar da shi.
Amin. Amin.
Don alfarman manzo Allah sallallahu Ya Allah muna roƙonka da alfarman bayin ka wanda ka ɗauka ka kuma su yi wa dora.
alaihi wasallam.
Fitinu da ake yi a kan musulmai da musamman a cikin duniya, musamman Falasɗinu, musamman Iraq, musamman Syria, ƙasashe musamman Yaman, waɗannan cibiyoyin addinin musulunci na duniya, Ubangiji Allah ka ba musulmi sa'a.
Amin. Amin.
Allah ka ba musulmi nasara. Allah ka ba musulmi nasara. Allah ka karya kafirai.
Amin.
Ka kunya ta munafukai.
Amin.
Alfarman manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ƙasa tamu, waɗanda ka so su haɗa mu haɗa da abokan zaman mu da kuma maƙwabtan mu, Allah duk inda suke ka sani, Allah ka mana magani su.
Amin.
Allah ka kunyata su.
Amin.
In dama ta ka ba su Allah ka ƙarfe ta.
Amin.
In wani ƙarfi da ka ba su Allah ka rusa shi.
Amin.
In iko na Allah ka ba su ka ƙarfe shi.
Amin.
Alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙon ka biya bukatun mu.
Amin.
Ka biya bukatun ƴan uwan mu.
Amin.
Ka biya bukatun masoyan mu.
Amin.
Bayin ka masu roƙon mu musu addu'a duk inda suke.
Amin.
Allah mazan su da matan su, yaran su da manyan su.
Amin. Amin.
Allah duka biya mana bukatun gaba.
Amin.
Bukatun mu da kuma suna alheri Allah ka biya mana.
Amin.
Da sharri Allah ka juya.
Amin.
Sharri alheri ka biya mana.
Amin.
Alfarma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad.
Amin.
Isa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daraja Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Soyayya ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Son Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adad ma fi ilmillahi. Salatan da'imatan bidawami mulkillahi. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Da farko muna wa Allah godiya, wanda cikin iko nai da ƙudura tai da irada tai muka kawo har wannan rana. Da bai so ba, da haka ba ta faru ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To muna gode masa. Sannan muna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda komi muka samu albarka ta yi. Duk abin da muka gani na farin ciki ko rahama ko ibada ko duniyarmu ko lahirarmu, albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Muna yin salati da yabo da kuma godiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, muna gode ma shehinmu, Shehu Malam Mai Nasara, bisa ga tsayin dakar da ya yi cikin wannan wata, duk da irin abubuwan ayyukan da aka yi suka mishi yawa, kullum sai ya tsaya a yi wannan tafsiri. Ciwo bai tsaye da shi ba, larurori ba su tsaye da shi ba, jidalin iyali bai tsaye da shi ba, sai da ya tsaye kullum sai wannan tafsiri. Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan muna godiya ga alaramma, tsaye dakan da ya yi kullum shi ke karatun Qur'ani, in ba ranar da rashin lafiya same shi ba, shi yaro Malam Mai Nasara Sabirina ya ɗauka ya ja karatu madadinsa. To dukansu biyu, duk muna godiya, Allah shi ƙara musu albarka, kuma Allah ya riƙe musu Qur'anin su, shi riƙe musu haddar su, ya sa Qur'ani shi amfane su, amfane baki ɗaya. Hakika wannan wata na azumi mun ga wa'azi, wa'azin da muka ji a kunnuwa da kuma wa'azin da muka ji a cikin kunnanmu. Wa'azin da muka ji a cikin kunnanmu ga jikinmu shine an yi watan Ramalana bara, amma abin mamaki a wajiya ce ne ga shi nan ya mutu watan Ramalana. Wannan babban wa'azi ne. Sannan na biyu, mun shiga watan Ramalana shekaran jiya, shekaran jiya, ana nan wata zai kama, wata zai kama. Jama'a, har yanzu mun zo ƙarshe. Mun san wannan babban wa'azi na. Don mai hankali zai gane cewa abubuwa ma an kai gini gara, an zo ƙarshe. Allah ya sauwaƙa mana. Wa'azi na uku na wajen ƙiri-ƙiri shine ko ina malamai sun baza suna faɗa mu da abin da Allah ya ce, da abin da manzon Allah ya ce, da abin da shugabanni ai ma suka yi bayani. Wannan wa'azi mun ji shi. Daga fatan dai muke yi, duk abin da muka ji Allah ya sa shi amfane mu, ko kuma Allah ya sa mu amfani da shi. Kada mutum shi zuwa zomo kasuwa, ka ji wa'azi, ka ji wa'azi, ka ji wa'azi, amma ka bar shi ya wuce bayan kunnen ka. Allah ya sa daga cikin kunnen ba bayan kunnen mu ba. Sannan wani babban wa'azi shine bara muna tare da waɗanda muke tafsiri a nan, su Malam Muktar, su Liman Malami, Waladan Malami, da su muke yi, amma kwatsam ga su ana yi ba da su ba. Mu ma mun san wata rana za a yi ba da mu ba. Allah ka sa mu cika da imani. Shi Ladan Malami da shi ma aka fara wannan tafsirin, da shi ake yi nan kullum wanga wata. Ashe Allah ya kaddare ba da shi za a ƙare ba. Ga wa'azi dai muna gani iri-iri. To saura da bi kuma muna ƙara godiya ga duk wanda ya halarta wannan tafsirin, mai zuwa kullum, da mai saurari gidan rediyo, da mai saurari gidan talabijin, da wanda ya kula wurin taimakawa, da 'yan gidan rediyo, da 'yan gidan TV, ba na dai 'yan jarida, duk muna godiya gare ku.
Ubangijin Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'a, muna roƙon Allah, wanda muka taru a nan, Allah ya tara mu darar salamin, gidan tsira dukan mu nan. Kuma Allah ya sa wannan tafsiri shi amfane mu. Sauran malamai da suka yi tafsiri ko ina, muna lura da su, muna sauraren su. Wasu muka tafi da kanmu, wasu muka ji a gidan rediyo ko talabijin. Dukan ku Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ƙara ƙarfafa ku. Jama'a, mun gode, mun gode, mun gode. Ko da ba sai an gode muku ba. Jama'a, ku addini ku yi godiya. Duk wanda shi da wannan alhairi ka zo ka saurara, wallahi kai addini kai godiya, ba wai a gode maka ba. Amma saura da kai, tun da shari'a na son godiya, to mun gode ne. Allah ya saka mu da alheri. Allah muna roƙonka, Allah ka maimaita muna. Allah ya sa baɗi a yi da mu, wata baɗi a yi da mu, wata baɗi a yi da mu, kai baɗin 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 baɗaɗa Allah sa a yi da mu. Kuma da ƙarshe, cikin kowane hali Allah ka sa mu cika da imani. Jama'a, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الراحمين. آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. يا رب العالمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. وأذل الشرك والمشركين. آمين. ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. آمين. آمين. Allah, mun roƙe ka abin da malamai suka aro. Amin. Shi. Amin. Allah ka yarda da shi. Amin. Allah ka yarda da mu. Amin. Wannan wata na Ramadan, Allah ka Amin. Waɗanda aka yantawa ciki. Amin. Allah, dukan albarkar da ake samu. Amin. Allah, mun roƙe ka wannan malami ne wannan karatu, Allah ka saka mishi da alkhairi. Amin. Allah ka taimake shi. Amin. Ƙara bunƙasar da al'amuran shi. Amin. Ƙara rufa mishi asiri. Amin. Amin. Allah, mun roƙe ka kamar yadda ya aika wannan karatu zai zo ya ga annabi rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Kai shi lafiya.
Amin.
Kuma shi lafiya.
Amin. Amin.
Sauran matafiyan mu kuma da suka tafi aikin umra kuma duk Allah ka maishe su lafiya.
Amin.
Abin da za su roƙo mana, su roƙo ma kansu, su roƙo ma ƙasar, Allah ka ansa.
Amin.
Allah ka yarda da shi.
Amin.
Allah ka yarda da mu.
Amin.
Allah, mun roƙe ka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, duk abin da zai kawo ci gaba gare ta Allah ka kawo.
Amin.
Allah, duk abin da zai kawo matsala gare ta Allah ka hana mu zuwa.
Amin.
Allah, musamman wannan state namu, ba mu da wani state sai shi Allah. Ba mu da wani wuri sai shi Allah. Allah ka ƙara mishi arziki.
Amin.
Allah ka ƙara mana arziki.
Amin.
Ka kawo mana wadata ciki.
Amin.
Kuma ka sa wadata nan ta shiga hannayen.
Amin.
Allah ka taimake mu baki ɗaya.
Amin.
Wannan mai girma gwamna na jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gaskiya ya taimaka cikin waɗanda ayyuka da muke yi na gudanar da wa'azi-wa'azi daban-daban. To Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Muna mishi roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Mu ɗan ɗariƙa ya nuna na shi muke kuma mu namu ne. Saboda yana taimaka mana kuma yana taimaka ma aikin. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Ba mu kaɗai ba, kowace ƙungiya mun roƙi Allah madaukakin sarki ka sa shi mata adalci kamar yadda yake mana.
Amin.
Kowace ƙungiya ya ba ta nata haƙƙi kamar yadda yake ba mu namu haƙƙi.
Amin.
Kuma mu ma haƙƙin da yake ba mu Allah ka sa ya ƙara mana.
Amin.
Allah ka sa shi na hannayen mu.
Amin.
Allah ka taimake shi.
Amin.
Mulkin shi ka tsare mishi mulkin shi.
Amin.
Ka taimake shi ka sa ya ƙare lafiya.
Amin.
Albarkacin Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Masu taimaka ga wannan aiki, 'yan kwamitin wannan wuri, Allah ka san su. Allah ka san su, ka taimake su.
Amin.
Allah ka taimake su.
Amin.
A musamman akwai wani wanda baya so a faɗi sunan shi cikin wannan.
Amin.
Amma yana cikin ƙoƙari kowace shekara.
Amin.
Yana ɗaukar nauyin wannan aikin.
Amin.
Da haka shi ne muna yabon shi, muna jajircewa. Amma duk da haka muna faɗin sunan shi saboda wasu su ma su ji irin ƙoƙarin da yake yi su zabura.
Amin.
Da yake kuma mu da mu riga da kan yaro mu shi ne Siddiqun Allah. Allah ya taimake shi. Allah ya taimake shi. Saboda yaro mai gidanmu ne. Allah ya taimake shi. Sannan kuma mutane daban-daban sun kawo nasu taimako cikin wannan aiki. Akwai waɗanda a jiha ga, akwai waɗanda ba jiha ba, akwai waɗanda ma a hidimata. Su ma sun kawo nasu taimako cikin wannan gudanar da wannan tafsiri. Allah ka taimake su. Allah ka biya musu bukatu. Akwai waɗanda suka kawo sadakoki daban-daban Su ma Allah ka biya musu bukatu. Amin. Allah ya taimake su. Waɗannan samari da muke da su sun jajirce saboda suna son Alƙur'ani kuma suna tawazu da Alƙur'ani. Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da aiki ciki, Allah ka ba su. Waɗanda aka aiki cikin, Allah ka riƙa musu. Sannan waɗanda ba su yi aure ba, Allah ka hore musu. Allah ka hore musu waɗanda suka yi gina suka sa matan. Amin. Ƴan matan mu, Allah ka hore musu maza na gari. Allah ka kawo waɗanda ke arme su. Kuma Allah ka hore musu maza na gari. Allah ka taimake su da taimakon ka. Allah mu roƙe ka, matan aure da an zaune lafiya da mazan su, da waɗanda ba su zaune lafiya da mazan su, Allah duka zaune da su lafiya. Ko ce tana tsakanin su da mazan su. Allah ka ƙara ba su gudunmawa abin da mazan za su kawo musu. Lalurorin sallah da suka taso muna, Allah ya riƙa mu da muke yau da malamin lafiya. Allah ka hore mu kuma abin da ya lalura. Allah ka hore mu kuma abin da ya lalura. Ma'aikatan mu na gwamnati, Allah ka taimake su. Yan kasuwan mu, Allah ka taimake su. Allah ka shiga cikin al'amuran su, ka shiga cikin al'amuran mu. Sarakunan mu tun daga bisa sarkin Gwandu har zuwa hakimansa, Allah ka taimake su. Yan majalisar su gaba ɗaya, Allah ka taimake su. Allah ka biya musu bukatocin su, ka taimake su. Musamman halifa namu, Allah ka ƙara ba shi lafiya. Allah shi ƙara mishi lafiya. Allah shi ƙara mishi tsawon rayuwa. Wanda yake yi cikin gudanar da wannan al'amura, Allah ka taimake shi. Allah ka ba shi nasara, ka ba shi sa'a. Allah ka taimake shi. Allah mu roƙe ka taimake mu baki ɗaya. Allah musamman da kani yana ƙara ƙoƙari cikin wannan gudanar da waɗannan ayyuka, Allah ka taimake shi. Allah ka ƙara ba shi ikon jajircewa. Akwai wani shi ma Sama'ila Mako, yana taimako cikin wannan al'amari. Duk inda ake gudanar da irin wannan. Kuma duk inda muke taron ɗariƙa yana ba da goyon baya. Allah ya ba shi goyon baya. Allah ka taimake shi. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Dukkan waɗanda ke sa a su don Allah, Allah ka san su, ka yarda da su. Allah ka saka musu da alkhairi. Sai mu karanta Fatiha da Salatul Fatiha.
Fatiha da Salatul Fatihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
Da Allah ya sake nuna mana rana inda muka zo domin yin tafsiri a wannan masallaci mai albarka, masallacin Imam Muhammadu Maisara, wanda yake cewa mun ji irin bayani da mai girma da zakari ya yi. Wannan jawabin da ya yi ya isa, ba wani abu za mu ƙara ba illa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode wa Allah da Allah ya samu ya yi mu musulmi, ya yi mu masu girmama Ƙur'ani da karatun Ƙur'ani da malaman Ƙur'ani. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Muna fatan ƙasarmu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Shi watan Ramadana wata ne mai albarka, ya bambanta da sauran watanni da yawa cikin wata 12 da Allah ya yi. Na farko, shi watan Ramadana wata ne wanda yake dukkan jama'a kowa shi kan koma ga Allah yana yawaita ibadu. Wata ne wanda yake cewa ana yawan nafilfili, ana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana sauraron karatu. Ba wani wata wanda ake yin wani abubuwa irin watan Ramadana. Kuma idan mun kula cewa watan Ramadana shi ne watan da duk tsananin da muke ji na talauci da yunwa da rashin abinci, idan Allah ya tsaye da wannan wata, mutane talikai suna samun sauƙi. Kuma wata ne na taimakekewa, kowa yana taimakon ɗan uwansa. Wannan wata da a ce haka ne za mu ci gaba har sauran watanni, ban yi tsammani akwai mai koma kuka yi don arziki ya samu, abin da zo ga hannunka babu daɗi. Amma in ya zo ga hannunka ya daɗi. Alhamdulillah. Don haka wannan addu'a ta ga Najeriya tana yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ka sanya mu cikin masu biya abin da Allah da manzo suka hora.
Sallallahu alaihi
wasallam. Da abin da suka hana. Allah ya sa Qur'ani ya zan hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya sa Qur'ani ya zan hujja gare mu ba hujja Amin. Amin. Malam Muhammadu Mai Yasar, Imam Muhammadu Mai Yasar, Allah ya saka ma da Allah shi ƙara fatahi, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin. Amin. Amin.
Ba Allah ya gafarta mahaihin, Allah shi mishi rahama.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Ina tunawa da duk aka yi tafsiri da yara na ce Allah ya gafarta mu baban mu Ibrahim.
Amin.
Shi mallam Liman ɗan Liti haka yake cewa.
Amin.
Ko Allah ya gafarta ma wana.
Amin.
Duk da ce babanmu.
Amin.
Allah shi mishi rahama.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
A gurguje mu karanta mai ƙul huwa uku uku, Allah ya sadar da wannan lada zuwa ga Bismillahir rahmanir rahim.
Amin. Amin.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ka sadar da abin da muka karanta zuwa ga Allah ka mishi rahama da shi da mahaifansa.
Amin. Amin.
Kai muna rahama ga baki ɗaya.
Amin.
Mallam da kai muna karatu da kai, wanda ya ja ma karatu da wanda sun kai ba da gudunmuwa ga wannan aiki daga farko har ƙarshe, Allah ya saka mu Duk wanda ya tona, Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin. Amin.
Lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya.
Amin.
Allah shi muna kariya ga duk abin da muka ji tsoro.
Amin.
Bukatocin mu da buƙatar wanda sun roƙe mu addu'a Su alkhairi.
Amin. Amin.
يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة وسلمها يا سلام. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين. ربنا إليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان